Alhamdulillahi, hadisi ne wanda ya fito daga Anas radiyallahu anhu inda yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam innal qur'ana ginan la faqra ba'da. Shi alqur'ani mai girma karanta sa wadata ce wadda babu talauci bayanta. Ma'ana duk wanda ya riƙo da alqur'ani mai girma zai samu arziki wanda yake ba mai yankewa ba. Wala ginan duna, ko babu wani arziki da Allah zai yi wa bawa wanda za a ce ya fi daga wanda Allah ya arzuta shi da baiwa ta karanta alkur'ani mai girma. To akwai buƙatar mu yawaita karanta alkur'ani mai girma a cikin gidajenmu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ikthiru min tilawatil qur'ani fi buyutikum, ku yawaita karanta alkur'ani mai girma a cikin gidajenku. Fa inna baital ladhi la yaqra'u fihi alquran, domin duk gidan da ya kasance la yaqra'u fihi alquran, ba a yawaita karanta alkur'ani mai girma a cikin wannan gidan, ya qillu khairuhu, alherin gidan yana takaita, wa yakthuru sharruhu, sharrin gidan da musibobi da bala'uka suna yawaita, wa yadiqu ala ahli, kuma gidan zai kasance kunci, musiba, takura, rashin jin daɗi ga ma'abuta wannan gida. Domin shi alkur'ani mai girma kitabun anzalnahu mubarakun, littafi da Allah ya saukar da shi wanda yake cike da albarkoki. Man arada duniya fa alaihi bil qur'an, indi duniya kake so ya riko da alqur'ani. Wa man arada al-akhirata fa alaihi bil qur'an, wanda yake son lahira yi riko da alqur'ani. Wa man arada huma jami'an, wanda yake so ya Allah ya bashi duniya, Allah ya bashi lahira, to kai riko da alqur'ani mai girma zaka same su. Zaka same su. Yawaita karanta alqur'ani mai girma a cikin gida yana kusantar da ainihin Ubangiji subhanahu wata'ala ga gidan da mutanen gidan, kuma shedanu suna gudu su bar gidan, mutanen banza suna gudu su bar gidan, suna gudu su bar gidan. Daraja mi? Daraja karanta alkur'ani mai girma. So da haka mu riko da alkur'ani mai girma, mu yawaita karanta sa, mu ɗabbaƙa sa, mu koyi da shi. Idan muka yi riko da wannan za mu samu duniya, za mu sami lahira. Assalamu alaika ya Rasulallah.